Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki, wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ya shugabata jin labarin kowa Yarima Sadauki ya sa na ƙara ƙaimi wajen sanya rayuwa da shi da kuma ganin na taimaka masa ta kowane ɓangare da izinin mai sama. Zan ji daɗi in har kika kasance kamar yadda kika ce. Wannan alƙawari ne a gare ni, zan cika shi komi wuya da tsanani. Da haka nake son in yi maki sallama in kin bani dama ya shugabata kuma uwar ɗakina. Za ki iya tafiya, sauran bayani za ki ji daga bakin Jakadiya Azima. Ni Altine yau na shiga uku kuma na ga ta kaina. Wannan wace irin musiba da bala'i ne suka tunkaro mu da har ta kai mai gida ka shigo cikin gidan nan ba wani hula, takalmi, kai har ma da babbar rigarka a hannu. Rashin ce mata komin da ya yi ya sa hankalinta ƙara tashi, ba ta sake shiga maƙura kuma ƙololuwar tashin hankali ba har sai da ta ga ya zauna da ɓas a ƙasa kuma a gabanta idaniyarsa na zubar da ƙwalla. Duk nauyi da kuma girman cikin da ke jikinta bai hana ta tashi zumbur daga inda take zaune ba a cikin ɗakin. Ta nufi zuwa inda yake cikin tashin hankali, ruɗu gami da firgici. Duk hanyar da za ta bi domin ganin ta lallashe shi ko ta samu makamar ko masaniyar da ta jefa shi cikin wannan mummunan lamarin. Amma ina, ƙarshe ma kusan mutum-mutumi ya zama a gare ta. Kai, wannan lamarin abin rikitarwa ne kuma abin dubawa. Ta yaya babban mutum kamar hakimi zai shiga cikin irin wannan halin har ma kuma a ce yana zubar da ƙwalla a saman idonsa? Kai, gaskiya da sake, wai an ba ma mai kaza kai da ƙafafu. Da haka ba zan ƙyale ba kuma ban ga ta zama ba. Wai an saci ɗan ɓarawo. Da gama faɗin haka ta bazama zuwa cikin asalin gidan su hakimi domin ta sanar da mahaifin shi abin da yake faruwa. Sai dai kash, ta taki rashin sa'a da nasara domin mahaifin hakimin baya nan, mahaifiyarsa kuma ba ta cikin halin da za ta iya ji ko sauraron wannan zancen. Kasancewar tana fama da jinyar rashin lafiya na tsawon wani dogon lokaci. Da sauri Atine ta sake fitowa gami da bazama wajen ganin ta samu wanda zai kawo mata ɗauki a cikin wannan sarƙaƙƙen al'amarin da ta riski kanta a ciki. Kasancewar yau ita ce ranar da kasuwar garin take ci ne yasa ko da ta fito bata samu damar ganin kowa ba. Haka ta ci gaba da zagaye layi da unguwar tasu. Cin karo ta yi da wani mutumi wanda yake tafiya cikin natsuwa, haiba da dattako. A kallo ɗaya da za ka yi masa za ka shaida hakan domin hakan a bayyane yake a gare shi. Duk da yawanci mutanen garin suna masa kallon ƙasƙanci da wulaƙantarwa ne, wasu har kallon mahaukaci suke masa ma domin yawan kiransu da yake bisa tafarkin gaskiya, tafarkin tsira duniya da lahira, tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tafarkin Allah Ubangiji mai sammai da ƙasai, mai saukar da ruwan sama, mai ikon sawa da hanawa. A kullum burinsa shine su bar biye ma bokaye da 'yan tsubbu kuma su bar yin shirka da Allah. Za ka sha mamaki in ka ji cewar mutanen ƙasar Baiba musulmai ne, sai dai duk wani hukunci ko dokokin addinin Musulunci ba sa bin sa. Kai ko da lokacin sallah ne ya yi bai fi ka ga mutum 15 ko ƙasa da haka ba a cikin masallaci da nufin bin jam'in sallah. Ba sa ma tare da bin dokoki ko sharuɗɗanta ba. Haka suke rayuwarsu a baibai duk da cewa a baya ba haka suke ba. Bawan Allah, na roƙe ka da ka tsaya ka saurare ni. Kasa tsayawa ya gani yake kamar za ta tozarta shi gami da wulaƙanta shi kamar yadda suka saba. Na haɗa ka da wanda kake faɗakarwa gami da wa'azantarwa domin sa, da ka tsaya ka saurari abin da na nufo ka da shi. Ba wai na zo ne domin in tozarta ka ko in wulaƙanta ka ba, hasali ma taimakonka nake nema. Waigowa yana mai tsayawa inda yake ba tare da ya ko ɗago ya kalle ta ba. Ina jin ki, faɗa abin da ke tafe da ke. Ubangiji na ya sa ina da Allah Ubangiji ya sa ina da hanya ko damar da zan iya taimaka miki. Ya ce da ita cikin nutsuwa. Na daɗe da sanin ko kai waye tun ina ‘yar ƙanƙanuwata. Kai ɗin malamin addini ne waɗanda aka fi maku laƙabi da mutane masu hikima da basira, kuma Allah ya sa muku baiwa Gami da nasibin magance dukkan wasu matsaloli da suka tunkaro al'umma. Na roƙe ka da ka biyo ni ka ga halin da mijina yake a ciki. Wala Allah ba za ka rasa wani taimakon da za ka ba shi ba. Sai da ya yi shiru na wani lokaci kafin ya bata amsa da cewa, ki yi haƙuri, amma ba zan iya bin ki zuwa gidanki ba domin addinina bai yarje min a kan aikata hakan ba. Da sauri ta dakatar da shi tana mai cewa, a'a, na roƙe ka da kar ka ce haka domin ni ba na nufin ka da sharri ko wani abu makamancin haka. Kai akan haka ma zan iya rantse maka da Ubangijin da kake bautawa, kuma kake faɗi tashi akan a bauta masa shi kaɗai dare da rana. Shi kenan, na amince zan bi ki bisa dogara gami da sakankancewa da Ubangijina zai kare ni daga sharri da kuma kaidinki da kike bi na da shi in akwai shi. Don haka mu je. Na gode kuma na ji daɗin wannan karamci da halaccin da ka nuna min. Yanzu bari in yi gaba sai ka biyo ni. In kai ka zuwa gidan nawa. A'a, sai dai ni in yi gaba ki bi ni a baya domin addininmu bai yarje min akan haka ba. To ta yaya hakan za ta kasance alhalin kai baka san gidan nawa ba? Ba damuwa, za ki iya yi min kwatance a halin yanzu ko kuma in muna tafiya. Sai da Atine ta girgiza kanta sannan ta ce, lallai ka kasance mai taka tsantsan gami da bin dokokin Ubangijinmu. Wataƙila hakan ne ma ya sa ka zama na daban a cikinmu. Saɓanin mu da a kullum muke cikin zulumi gami da tarin matsaloli da damuwa a kowace safiya da maraice. Daga nan ta yi masa kwatancen hanyar da za su bi ta kai su zuwa gidan nata. A yanayin halin da Atine ta bar Hakimi a ciki haka suka riske shi ba tare da ya ko motsa ba. A kallo ɗaya da Malam Musa ya masa ya fahimci asalin abin da yake damunsa. Ba komai ba ne face tarin firgici, tsoro gami da damuwa. Sai da ya ɗan matsa gaba gare shi kaɗan sannan ya ce da shi, ya kai wannan bawan Allah, menene ya yi tsamari ko ya yi zafi da har ya jefa ka cikin irin wannan mummunan yanayin? Ko ka manta kana da ahali, ko in ce iyalan da za su shiga damuwa a saboda kai ne? Zan fi so a ce na gan su suna kururuwa gami da ihun mutuwata fiye da in ci gaba da rayuwa a cikin irin wannan halin. Da sauri Malam Musa ya dakatar da shi ta hanyar cewa, subhanallahi, wannan furucin bai kamace ka ba, duba da girman hankali da kuma yawan shekarunka. Malam kake ko? Ko ma ya ne sunanka, na san ka sani da irin aiki ko muƙamin da nake riƙe da shi a cikin wannan masarautar. Kuma ka ga abin da ya wakana a fada a safiyar yau ɗin nan. Ka ga irin mulkin kama karya, fin ƙarfi, ƙwace gami da zaluncin da aka gudanar a cikin wannan fadar. Duk hakan ya faru ne da taimakona. Ta ɗaura min nauyin kamo masu irin wannan laifin a kaina alhalin ba zan iya ɗaukar wannan nauyin ba. Ya yi ma zuciya da gangar jikina girma da nauyi. Ba zan iya ci gaba da kawo mutane na ci gaba da zaluntar su ba. A haka fa na rage yawan mutanen da suka cancanci in gabatar a gabanta domin adadinsu ya kusa kaiwa 50. Ta yaya zuciyata za ta iya ɗaukar ganin tana hukunta wa'innan tarin mutane? A kan haka dai na gwammace in faɗi in mutu. Kai ko mushe ne na gwammace da in ci gaba da taimaka mata tana ha'intar mutane. Sujudar shukur Malam Musa ya kabbara ya ɗago yana mai kwarara yabo da godiya ga mai duka. Sai da ya ɗauki wani tsawon lokaci a cikin wannan halin kana ya dakata, yana mai cewa, yau burina ya cika. Na samu wani mutum guda ɗaya a garin nan kuma a masarautar Baiba da yake ƙyamar halin mulki da zaluncin sarauniya Junaina. Tabbas alama ce da ke tunkarowa gami da nuni da cewa ƙaryarta ta zo kusa da zuwa ƙarshe. Tabbas kai mutumin kirki ne kuma na musamman. Haɗuwata da kai alkhairi ne kuma Allah ne ya tsara hakan. Zan so ka amince da ni mu haɗa hannu da hannu wajen sauke nauyin da ya rataya a kanmu. Nauyi kuma? Wane irin nauyi haka? Ni gaba ɗaya ban gane me kake son cewa ba. Ina nufin da ni da kai mu haɗa hannu wajen ceto mutanen ƙasar Baiba daga cikin mugun ramin da suka afka wanda yake ɗauke da zurfi, faɗi, duhu tare da mugayen macizai da kunamu a cikin shi. Kamar in na fahimce ka kana nufin in ɗaura ɗamarar yaƙi ko yin fito na fito da sarauniya Junaina ko? Tabbas ka fahimce ni daidai, abin da nake nufi kenan. Ta hanyar hakan ne kawai za mu. Ka ga Malam Musa, ya isa haka don Allah. Ni ba nufina kenan ba kuma ba haka ba ne abin da yake a cikin zuciyata ba. Ban shirya cilla rayuwata da ta iyalina a cikin halaka ba.
Tuni na yanke shawarar zan ɗauki matata mu bar wannan ƙasar da zama baki ɗaya. Mu tafi can wani wurin da ba a san mu ba, mu ci gaba da rayuwarmu abinmu. Shi kenan abin da na tsara. Wannan babban kuskure ne da za ka yi da na sanin aikata shi a rayuwarka. Me ye ribarka idan har ka tafi ka bar ƙasarka da 'yan uwanka a cikin mummunan yanayi, alhalin kana da damar da za ka iya ceton su? Da sauri Atine da ke sauraron su tun ɗazun ba tare da ta ce komai ba ta tsoma bakinta a cikin lamarin. Muryarta har tana rawa, kai har tsallaken kalma take tamkar wani zai riga ta ta hanyar cewa, a'a mai gida, kar ka amince da shi. Domin ni ban yarda da shi ba, ina tsoron kar ya je ya jefa rayuwarmu cikin mummunan haɗarin da ba mu taɓa zato ko tsammani ba. Ko ɗaya ko da wasa ba haka nake nufi ba. Kuma ba manufata a gare ku kenan ba, hasali ma ni gaba ɗaya rayuwar mutanen ƙasar Baiba nake son saitawa, gami da gyarawa gabaki ɗayansu. Tab, sannu da ƙoƙari. Na gaishe ka. Ba don duba da dattako da kalaman da nake da kamala da nake gani kwance a saman fuskar ka ba, da tuni na daɗe da kiranka da mahaukaci. Anya kuwa ka san faɗi da girman ƙasar Baiba kuwa? In har kake iƙirarin saita ta da hannunka, wai ina ƙudan yake balle romansa? Na san ƙasar Baiba cike da waje tamkar yunwar cikina. Kai hasali ma sanin da na mata shi ne ya sa na zo maka da wannan batun. Ya dakatar da shi da sauri yana cewa, Malam, ka yi haƙuri, in dai wannan ita ce buƙatar ka, to ba za ka samu ba, domin kaf cikin ahalina da na matata mu biyu kaɗai muka yi saura. Ba ni da kowa, ita ma kuma haka ba ta da kowa. Cikin jikinta kawai muke da shi, don haka ba zan iya saka rayuwarta da ta abin da ke cikinta a haɗari ba. Na rantse muku da Allah wanda nake bautawa, ba na nufin ku da wani sharri. Asalin gaskiya ta kawai nake faɗa muku, kuma ai mai cinikin duhu shi ya saba da lalube. Wacce gaskiya ce da kai a cikin wannan shaci faɗin a zancen naka? Zan faɗa maka abin da yake binne a cikin zuciyata, amma sai dai in har ka yarda ka amince za ka yarda da duk zancen da na zo maka da shi. Ma damar hakan ya cancanci ka amince ɗin. Na yarda, ina sauraron ka, faɗi in ji. Malam Musa bai iya ce da shi komai ba har sai da ya matso kusa da shi sosai da sosai, yadda ba wanda zai iya jin wani abu da zai faɗa. Ko da hakimi ya ji batun da Malam Musa ya zo masa, sai da ya tafi taka-taka zai faɗi. Sakamakon jin wani rikitaccen al'amari da ya yi. Kasa cewa komai ya yi har sai da ya ɗauki wani dogon lokaci mai tsawo kafin ya dawo cikin hayyacinsa. Har sai daga ƙarshe ya iya cire bakinsa ya ce da shi, ta ya ka iya ci gaba da rayuwa bayan ka san wannan sirrin mai cike da rikitarwa, ruɗu da ban al'ajabi? Ko dai hakan ne ya sa duk wata doka da hukunci na wannan masarautar ba sa hawa kanka, ta barka ka yi duk abin da kake so? Wannan dogon labari ne shi ma mai zaman kansa. Zan sanar da kai shi insha Allah a nan gaba. Zuciyata rawa take, ina jin tsoron amincewa da kai tunda bayan ni da kai bana tunanin da akwai wani da zai iya yarda da wannan lamarin a kaf mutanen ƙasar Baiba. Ni kaina ina ɗarɗar da zancen a cikin zuciyata. Ban san kuma me ka taka ba da har kake tunanin za ka iya nasara a wannan tafiyar ba. Ba wai ina nufin mu takali Sarauniya Junaina da yaƙi ba ne ba, a'a, domin ita ɗin maciji ce ba ta ramin kanta. Ita ɗin hawainiya ce mai saurin rikiɗa zuwa launi-launi. Tsintacciyar mage ce ba ta mage, ita ɗin tamkar kaska ce mai maƙalewa a jikin dabba don ta sha jininta ta cutar da ita. Ita ɗin kura ce mai lulluɓe da fatar akuya. Shimfiɗar fuskarta kuwa tamkar kwanciyar mage ce mai ɗaukar rai. Don haka za mu nemi zaman sulhu ne da ita, idan kuma ta bijire hakan sai mu yi amfani da hatimi wajen juya ta da ƙarfi da yaji, ko ta so ko ba ta so. Hatimi kuma? Eh, hatimi dai wanda ka sani, wanda a shekarun baya ake amfani da shi. Duk mai shi, shi yake da ƙarfi da ikon faɗa a ji a masarautar Baiba, wanda ake la'akari da girmansa ko ƙanƙantarsa. Kuma kowace ƙabila cikin ƙasarsu suna da irin nasu.
To ai ni hatimi na ƙarami ne, ba wani babba ba ne ba. Kuma ƙabila ta ɗaya da matata, ni kuma nawa babba ne da na gaje shi a wajen kakana na huɗu. To ta yaya hatimi guda biyu zai zama sanadiyyar ko jagorar yin nasararmu? Hakimi ya sake jefo ma Malam Musa wata tambayar a karo na ba adadi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.